من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهدي ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 17 ne ga watan uku, watan Rabiul Awwal, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1447, wanda kuma ya dace da 9 ga watan tara hijirar miladi, 10 ne, 10 ga watan tara hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukan mu gaba ɗaya. Idan ba manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 126. Yau za mu tashi a farkon aya ta 127 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda yau shi ne darasinmu na nawa? 33. Wannan shi ne darasinmu na 33 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Kai tsaye za mu shiga cikin karatu, ba za mu amsa tambaya ba. Wa billahi tawfiq wa alaihi tukulan, wala hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'id min al-baiti wa Isma'il. Kamar yadda muka faɗa wancan satin, wa iz, duk inda ka kawo iz a irin wannan gaba ana kaddara mishi wani fi'ili. Ai wa zukur ya Muhammad, ya kai wannan annabi mai girma sallallahu alaihi wasallam, ka ambata ko ka laburta ko ka gaya musu lokacin da yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti, a lokacin da Annabi Ibrahim yake daga harsashin ginin ɗakin Ka'aba, wa Isma'ilu, wawu din wawu latafi ne, ke zama Isma'ilu ma'tufun ne ala Ibrahim, ya zama shi ma fa'ili kenan, bi ma'ana su biyu suke aikin. Allah ya ce wa Isma'ilu, da ɗan shi Isma'il, a lokacin da suke daga harsashin ginin ɗakin Ka'aba. Rabbana taqabbal minna, nan ma akan kaddara wa huma yaqulani ya rabbana taqabbal minna. A lokacin da suke gina wannan ɗakin Ka'aba din, suna addu'a suna cewa ya Ubangiji ka karɓa daga gare mu, ya Allah ka karɓa mana wannan aikin namu, innaka anta sami'u, lallai kai mai ji ne dangane da addu'an da muke, alim, masani kuma dangane da niyoyinmu. Addu'an da muka yi kana ji, sannan niyyarmu idan mai kyau ce ko aka san haka, alimun, kai masani ne, ba za mu koyi ma komai ba, mu ne mun yi ikhlasi, mun yi aiki. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kaga a nan na farko ka kalli suwa suke addu'a, manya manyan annabawa ne guda biyu, Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il. Na biyu, me yasa suke addu'a? Suna addu'a ne saboda Allah ya sa su wani aiki, kuma wannan aikin gashi ma suna cikin nishi da ya ce yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti, suna cikin gina ɗakin Kaaba suna wannan addu'a. Sannan abu na biyu, ka kalli kuma alfarman wurin da suke, suna ainihin harami ne na Makka, kuma suna gina ɗaki mafi daraja a ban ƙasa, amma duk da haka kuma suna jin tsoro, suna rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa daga gare mu. To kai wa ya gaya maka an karɓi aikinka da har kake ƙoƙarin rushe aikin wani? Kai kanka ma baka san naka an karɓa ko ba karɓa ba. Yasa su mutane na gari a kullum idan suka yi aikin alkhairi suna jin tsoro an karɓa ma ko ba karɓa ba. Yasa Allah ce walladina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Su ne waɗanda fa sun yi abin da aka ce su yi, amma wa qulubuhum wajilatun, kuma zukatansu suna tsorace an karɓa ko ba karɓa ba, suna rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wannan ayar tana cikin ayar da take maganar gina ɗakin Ka'aba. Malaman tarihi sun tattauna dangane da gina ɗakin Ka'aba, wani lokaci aka gina ɗakin, kuma suwa suka gina shi.
Maganganu ne masu tarin yawa a cikin littattafan tarihi. Akwai magana na farko cewa mala'iku su suka gina ɗakin Ka'aba. Saboda Annabi Adam alaihi salatu wassalam a lokacin da aka sauko da shi duniya daga aljanna ya samu akwai ɗakin Ka'aba. Saboda a lokacin da yake can yana rayuwar shi a aljanna da shi da na Hawwa'u, duk da rayuwa ce da matan temporary, zaman su aljanna daidai ke da transit ga wanda yake matafi ko over in ji mutanen Amerika. Bi ma'ana ka tashi daga gari kaza zaka je wani gari, sai ka yada zango a wani wuri a ɗan huta, daga nan a ci gaba. Saboda me? Zaman su aljanna dama ba Allah ya halicce su don su zauna aljanna ba ne ba. Ina fata an gane. Saboda me? Tun farkon halittar Allah ya ce inni ja'iluka fil ardi khalifa, zan halicce ka in sanya ka ne halifa a ban ƙasa. A sha aljanna ba wurin zaman shi ba ne ba kenan. To dan wannan zaman da suke lokacin da suka zauna din, to ya san abubuwan da ke faruwa a can. Daga ciki ya san Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur darajar shi ko matsayin shi a sama kamar ɗakin Ka'aba yake. Yadda muke dawafi a nan da mu da aljanu, haka a can ma mala'iku suke dawafi a Baitul Ma'mur. Ina fata an gane. To da aka sauko da Annabi Adam duniya, sai shi ma Allah ya ainihin nuna masa cewa irin wannan ɗakin da ka gani mala'iku suna dawafi, kai ma mun sanya maka shi a ban ƙasa, ka je ka yi dawafi a wannan wurin. Yasa malamai suka ce Annabi Adam ya yi aikin hajji sau 40 a rayuwar shi, sau 40. Kuma yakan taso ne tun daga inda yake, tafiya ce mai nisan gaske, dan ba a nan yake rayuwa ba. Akwai maganganun malamai, Annabi Adam a ina ya rayu? Wasu malamai su ce a Indiya, wasu malamai su ce a kaza, a wurin su Aminu kenan. An gane ko? Ba taƙaice ne duk inda yake rayuwa a duniya ya yi aikin hajji sau 40, yakan zo ya dawafi kuma ya tafi. Kaga ashe ɗakin yana nan kenan. Yasa malamai suka ce ginin farko mala'iku ne suka gina shi. Sannan shi kanshi Annabi Adam ya sake jaddada ginin ɗakin Ka'aba din, in ma ko ya rusa ya sake gina sabo, ko ɗakin ya rushe Allah ya ce sake gina sabo. To sai malamai suka ce daga nan ba a sake wani gini ba a bisa ga zance mafi inganci sai na Annabi Ibrahim. Duk da wasu malamai sun ce Annabi Nuhu yayi, Annabi wane yayi, amma maganganu ne kowanne akwai alamar tambaya akan ingancin wannan kissa. Amma ba a sake wani gini ba sai lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗan shi Annabi Ismail alaihi salam. To daga wannan ginin da suka yi kuma bisa ga zance mafi inganci ba sake gina ba sai lokacin Amalika. Bayan Amalika kuma akwai Jurhum. Daga Jurhum ba a sake ginin Ka'aba ba sai lokacin Qurayshawa. A lokacin saura shekara 5 a turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ɗan shekara 35 a duniya, ya ma halarci wannan aikin da ake din, har ya ba da gudunmuwa na aiki. Wannan ya tabbata kissa ce ingantacciya. Wannan ginin da Qurayshawa suka yi ba sake ba kuma sai lokacin Abdullah bin Zubair, daga nan sai Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi, daga nan kuma sai ainihin gini na ƙarshe da aka masa wanda yake tsaye a yanzu, shi kan shi ya haura shekara 400 da wani abu, shine last ginin da aka mishi. To ginin Annabi Ibrahim shine wanda ya shahara, da kuma ginin da Qurayshawa suka yi a lokacin da Annabi na ɗan shekara 35 sallallahu alaihi wasallam. To wanda yana da mahimmanci Musa Annabi Ibrahim ya aka yi zo wurin, ya aka yi ginin, ya aka yi kaza. Imam Bukhari ya kawo hadisi mai tsayi cikin Sahih Bukhari akan wannan kissan, kuma ko buƙatar mu karanta ta, za ga abu ne da kasan fim Bukhari yana baka labari, ka dinga sawwara abu a cikin kanka. Annabi Ibrahim yana rayuwa da ainihin Sham. Sham, in aka ce Sham a yanzu ƙasashe ne har guda wajen biyar. A ciki akwai Syria, a ciki akwai Jordan, akwai Lebanon, sannan akwai Palestine, akwai kuma al'ardul Magasuba, Isra'il. An gane ko? Yawa, waɗannan ƙasashe guda biyar in ka haɗa su, su ake cewa Jordan a Sham a wancan lokaci. To Annabi Ibrahim ya rayu a Palestine, tunda a nan kabarin shi yake, mun karanta wancan satin ko, bisa ga zance mafi inganci shine annabin da aka san kabarin shi in banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Allah ya umarce shi da ainihin tafi zuwa ainihin Makka. Abdullahi bin Abbas shi ba da wannan labarin ta hanyar Sa'id bin Jubair. Bukhari ya kawo shi da haddasana, tun ba karatun hadisi ba ne za mu tsallake haddasana din da ya kawo. Ali bin Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa da ƙale ce, awwalu mattakhadha an-nisa'ul mintaqa min qibali ummi Isma'il, ittakhadhat mintaqan litu'affi atharaha ala Sara. Annabi Isma'il mahaifiyarsa ita ce Hajara, matar Annabi Ibrahim ta farko ita ce Sara. To sun zauna kusan shekara 120 babu haihuwa. To sai aka ainihin musu kyautan baiwa da suka shiga cikin ƙasar Misra.
Yasa Misrawa suke ganin ai suna da dangantaka ma da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Da suka shiga ƙasar Misra aka ba su kyautan Hajara. To Hajara wasu malamai suna ganin cewa ita Sara aka ba kyauta, ita kuma ta ba Annabi Ibrahim. Ta ce dan ta ga yarinya ce akwai alamun za ta aihu, bi ma'ana tana nufin budurwa, ta ce ka ɗauki wannan na baka. To kaga ta yi ne da kyakkyawan niyya, amma da kuma ta samu ciki ta aihu sai kishi kuma ya motsa. Mata ɗin kenan, ba inda ka iya da su. Shi yasa idan mace tana kishi ka ɓata ranka kana wahalar da kanka ne. Haka Aisha ta ce shi kishi sunna ne a wurin mata, sunnatun mu'akkadatun. In ji na Aisha ta ce Allah ya wajabta kishi akan mata, dole ma su. To sai kishi sai ya kama ta. To ita Hajara da ta fahimci cewar wannan fa kishi ya kama ta saboda na aihu, ta bata aihu ba. To sai ta ainihin ƙoƙarin, bi ma'ana ta ɓoye kanta saboda kar ta mata wani abin da zai cutar da ita ko kuma ya cutar da ainihin ɗan da ta haifa. Ana cikin wannan halin sai Allah ya umarci Ibrahim ya ɗauki ita Sara, ai Hajara da ɗanta ya kai su ainihin Makka. Shine Allah ya ce summa ja'a biha Ibrahim, Annabi Ibrahim sai ya ɗauko ta zo da ita, wa bi ibniha Isma'il, da kuma ɗanta Annabi Isma'il, wa hiya turdi'uhu, a lokacin kuma tana shayar da shi, yana ɗan jariri. Kalli tafiyan kilomita nawa za a yi tun daga Sham har zuwa ainihin Makka. Tafiya ce kuma a ƙasa ko kuma a raƙumi, wallahu alam. Amma dai ka san ba mota ba ne ko ba a jirgi ba ne ba. Kaga wahala na farko kenan. Gashi kuma tana mai ɗanyen goyo, tana jego, tana shayar da jariri. Ita ta wahala, jariri ne wahala, ba a magana shi uban ma shi mai lafiya ne. Amma kaga da ita mai jego da jariri ba karamar wahala za su sha ba. Ga sahara, ga kwazazzabo, ga hawa duwatsu, ga abubuwa, ga zafin rana na irin yankin Middle East. Haka suka zo har ainihin Makka. Ya ce hatta wada'ahuma inda albaiti, har ya kawo su wurin ɗakin Ka'aba a yanzu. Ya ce inda dauhatin fauka Zamzam fi a'lal masjid, ya aje su a ƙarƙashin wata bishiya a Dauha, shine tura suke cewa Doha, capital ɗin Qatar. In an ce addauhatu shine bishiya mai girma kuma mai yawan rassa ko masu tsayi masu ganye, shine Doha ɗin. Amma Dohan ba larabci ba ne ba, addauhatu ko adduhatu haka za ka karanta shi. To sai ce fauka Zamzam fi alal masjid, sai ce wa laysa bi Makkata yawma idhin ahadun, a lokacin duk Makka babu mutum ko ɗaya, jejin Allah ne kawai. Yace wa laysa biha ma'un, ko ruwan sha babu a wurin, babu abinci, babu ruwan sha, babu dan adam ne, duwatsu kawai sai ainihin sahara. Yace ana cikin wannan halin fa wada'uhuma hunalik, ya ajiye su a can wurin, wada inda kuma jiraban fihi tamrun wa siqa'un fihi ma'u. Da ya ajiye su a ƙarƙashin wannan bishiya, akwai wani jaka ya musu guzurin ruwa da dabino, iya abincin kenan. Da ruwan da ya ɗebo ya taho da shi, sai dabinon da ya zuba a cikin wannan jakan sai ya ajiye a ƙarƙashin wannan bishiya. Ya ce sun maƙafa Ibrahim, Ibrahim sai juya da baya, ya kama hanya sai koma. Muntaliqan, ya kama hanya ya tafi. Ya aje jariri da ainihin mai jego a gindin bishiya a cikin sahara, ga duwatsun Makka, babu mutum ko ɗaya da suka gani a wurin, ba wanda kuma ke rayuwa a wurin. Kuma sai juya ya kama hanya, bai ce musu komai ba. Abdullahi bin Abbas ya ce fatabi'atu ummu Isma'il, sai Hajara ta bi shi, babar Isma'il, kai ta bi bayan shi. Kaga kawai ya tafi, bai ce ba bari in je waje kaza in dawo, bai ce ba zan je ɗauko abu kaza, kawai ya kama hanya babu sallama, sai ta bi bayan shi. Fa qalat, sai ta ce ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, aina tadhhabu, ina zaka tafi? Wa tatrukuna bi hadha alwadi alladhi laysa fihi insun wala shay. Zaka bar mu a cikin wannan kwazazzaban duwatsu, wurin da babu komai, babu dan adam a wurin, ko tanka ta bai ba. Faqalat zalika miraran, kai ta neme ta mishi wannan magana, ina zaka tafi ka ajiye mu a cikin kwazazzaban duwatsu, babu gida, babu mutane, babu komai a wurin. Wa ja'ala la yalfitu ilaiha, komai ga wabi ba, bai mata magana ba, bai waiga ba, ya ci gaba da tafiye shi. Tana bin shi kuma tana masa magana. Faqalat lahu, sai ta ce da shi, Allahu alladhi amaraka bi hadha? Allahu, me ake nufi a nan? A Allahu kenan. Ina fata an gane. Ke sa a wajen kiran sallah kuskure ne ka ce ashhadu Allah ilaha illallah. Yanzu tambaya kake, shin mun shaida? Ina fata an gane. Zaka ji ladanai da yawa suna nan, mun shaida Allah shi kaɗai na abun bauta, kada shakku kenan.
Kana sa madda ya zama akwai hamza da aka shafi. To sai malam ya ci gaba da magana, Abdullahi bin Abbas, Allah ne ya umarce ka ka ajiye mu a nan? Qala na'am, ya ce mata eh shine, ko bai wai gaba. Yana tafiyan yana bata amsa, ko jiwa bai ba. Yace na'am. Fa qalat, sai ta ce idan in dai Allah ne ya ce ka ajiye mu ana a cikin wannan dokan dajin, la yudayyuna, ba zai cutar da mu ba, ka ci gaba da tafiyan. Allah da ya kawo mu nan tabbas yana tare da mu. Inna Allah ma'ana kenan. Kaga ƙarfin imani kenan. Ta ce tabbas ba abin da zai samu mu. Sun maraja'at, kawai sai ta koma. An yi sallama kenan, ko kallon ta bai ba. Fantalaka Ibrahimu, Ibrahimu ci gaba da tafiya, hatta idza kana inda saniya, har sai da je bayan garin Makka, akwai saniyatul wada, wannan babban dutsen nan dake bayan gari, sai tsaya a wurin. Da ya tsaya a gun, haythu la yarawnahu, ta inda ba sa gani shi, ya san da ya ainihin bace musu gaba ɗaya kenan. Istaqbala bi wajhihi albayta, sai juya ya kalli inda ya aje su. Haka annabi lokacin da ya bar Makka, da ya fita a Makka ya bar garin gaba ɗaya, sai ya tsaya, sai ya sake juya ya kalli Makka, yana cikin baƙin ciki, yana yau Makka magana, ya ce wallahi na rantse da Allah, ya ke Makka, ki ji ni da kyau. Ya ce ke ce kasan da Allah ya fi so, garin da Allah ya fi so a duk duniya gaba ɗaya, kuma ke ce ni ma garin da na fi so a duk duniya gaba ɗaya. Ya ce walaula anna qaumaki akhrijini, in banda mutanen ki ne suka kore ni, ma kharajtu, ba inda zan je. Makka ma kaman ba ta kore ki. Ina fata an gane, saboda ka san darajar wannan wurin. Amma na ga wanda ya ce wallahi shi da biya masa hajji, wanda aka shi Indiya, ya ga Shaukan, ya ga Kajol, ya ga wane ne. Wallahi musulmi kuma, wannan da ido na fa na gani, ba wani labari aka bani. Ya ga surani. Thumma da'a bi ha'ula'i kalimati, da ya waiga ya kalli Makka, shi Annabi Ibrahim ya kalli inda ya bar iyalan shi ɗakin Ka'aba, sai ya addu'a da waɗannan kalmomi. Wa rafa'a yadayhi, daga hannayen shi, wa qala, ya ce rabbi, ya Ubangiji na, inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytikal Muharram, rabbana liqimu salat faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Yace ya Ubangiji na, inni askantu min dhurriyyati, ya ce lalle ni na zaunar da ainihin zuriyata, matana da rana, iyalaina, biwadin, a wani irin kwari, ghairi dhi zar'in, inda babu tsiro, ba komai, ba ruwan sha, ba mutane. Yace inda baitakal Muharram, amma a wurin ɗakin kan nan mai alfarma. Sai ce faja liqimu sala, rabbana, ya Ubangijinmu, liqimu salata, na aje su a nan ne dan su sai da sallah. Bi ma'ana yana gaya wa Allah, na kawo su ne dan ibada, ba dan kasuwanci ba, ba dan wani abu na duniya ba, a liqimu salata. To sai ce faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhi, ya Allah ka sa zukatan mutane su ainihin soyu zuwa inda suke, ya zama duk mai imani ya je na son zuwa inda waɗannan suke, tunda an bar su babu kowa, dole suna buƙatar mutane. Sai ce to ka sanya zukatan mutane ya zama yana da shauki na zuwa wannan wurin. Sai ce warzuquhum min samarat, Allah ka azurta su da ƴaƴan itace, la'allahum yashkuruna, dan su gode maka su yi ibada da ƙarfin gwiwa. Sai annabi ya ce wa ja'alat ummu Isma'ila turdi Isma'il, sai ita Hajara ta ci gaba da shayar da annabi Isma'il nono, wa tashrabu min zalikal ma, ba ta da wani abinci sai wannan ruwan da take sha da wannan dabinon da ya bar musu. Ai dole zai kare, tunda ruwan ba wai tanki guda ba ne ba, dabinon ba buhu ba ne, a cikin dan jaka ne haka. Sai ce hatta idza nafida ma fi siqa, har sai da komai ya kare abin da ke cikin wannan jakan nasu, babu ruwa babu dabino. Atishat wa atisha ibnuha, kishirwa ya kama ta, jariri ma kishirwa ya kama shi. Ya za a yi? Babu kowa kuma a wurin. Wa ja'alat tanzuru ilaihi yatalawwa, sai tana kallon jaririn yana makyarkata kamar wanda zazzaɓi ya kama shi, yana ta ainihin ya shiga wani irin yanayi. Fantalaqat, sai ta bar wurin da jaririn yake yana kwanci. Karahiyata an tanzura ilayhi, sai ba ta so ta dinga kallon shi saboda ta shiga cikin damuwa, wato ganin jaririn na ƙara tayar mata da hankali. Ta ga uwa kenan. Sai annabi ya ce fawajadat as-safa aqrab jabalin fil ardi yaliha, sai ta kalli dutsen Safa, shine dutsen da yafi kusa da ita.
Sai ta kama hanya ta hau kan dutsen. Faqamat alaihi, ta tsaya akan wannan dutsen. Thumma staqbalat alwadi, ta kalli wannan gangaren cikin wannan kwarin. Hal tanzuru ahadan, ko za ta ga wani mutum? Ta duba gabar da yamma, kudu da arewa, ta ga kowa ba. Falam tara ahadan, ba wanda ta gani, inji annabi. Fa habatat, sai ta gangaro ta sauko min safa, daga kan dutsen Safa, hatta idza balagatil wadi rafa'at tarfa dir'iha thumma sa'at sa'il insani al-majhuli hatta jawazat wadi thumma atat al marwa. Da ta gangaro daga kan dutsen Safa, ta yi ta tafiya tana ta haka da ainihin riganta, ko wani zai gani gefen riganta tana ɗagawa haka, ko wani zai hango ta zo. Annabi ce ta gangara tana tafiya sa'ayal insanil majhud, irin tafiya na mutumin da ya wahala, almut'ab, ta ji jiki saboda hawa dutse ma wahala ne, a gangaro ma wahala ne. Sai annabi ya ce tana cikin wannan tafiyan sai ta hau kan ko Marwa. Ta gangaro daga dutsen Safa, ta je ta hau dutsen Marwa. Wanda ya san kun yana gane abin da nake faɗa. Ina fata an gane. Wanda bai sani ba, Allah ba shi ladan hararowa. Ko ba haka ba? Allah ba shi ikon zuwa kuma. Annabi ya ce sai ta hau kan dutsen Marwa, wa nazarat, ta sake ta duba, hal tara ahadan, ko za ta ga wani mutum? Falam tara ahadan, ba ta ga kowa ba. Ta gangaro ta hau dutsen Safa, ta hau Marwa. Annabi ce fa fa'ala zalika sab'a marrati, sai da ta wannan har sau bakwai, ta hau ta gangaro. Qala Ibn Abbas, dan Abbas ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce wa zalika sa'yun nas bainahuma. Wanda shine asalin sa'ayin da mutane suke tsakanin Safa da Marwa a aikin hajji ko umra. Dalili kenan, saboda shi Safa da Marwa ba ka yin shi sai kana cikin aikin hajji ko umra. Sabanin dawafi, za ka yi shi kowane lokaci, amma ka je ka yi ta hawa Safa da Marwa, ba ka umra ba ka hajji, babu lada, kawai kana motsa jiki ne. An gane ko? Dawafi ne ake yin shi a kowane lokaci. Dan na faɗa da akwai masu yi na goni a hausa fa ya gangaro, daga kuma kayan gida ne da shi. Da shi aka maka lawo, me kake ya ce? Wallahi wai yana Safa da Marwa ne. Nace na me? Na umra ko na haji? Ko haka kawai na lada? Da ce a kana motsa jiki ne kawai. To a taƙaice annabi ya ce wannan shine asalin Safa da Marwa. Falamma ashrafa alal Marwa, da ta yi na bakwai din, ka san dama da Safa ake farawa a ƙare kuma a Marwa. Annabi ya ce to lokacin da ta hau Marwa a karo na bakwai, ta gama kenan, sami sautan, sai ta ji wani sauti. Da ta ji wannan sautin, faƙala, ta ce sa turidu nafsaha, kamar uskut, irin ɗan saurara, tana magana ne da kanta. Ta ji alamun kamar sautin mutum, shine ta ce uskut. Summa tasamma'at, sannan ta ƙara saurarawa, fasami'at aidan, ta ƙara jin sautin mutum ko bata gan shi ba. Ka ga kai da suka ruɗe kuma ka fara ihu, amma ba abin da ya shafe ta saboda ƙarfin imani. Sai ta ce faƙalar, sai ta ce kad asma'ata, haƙiƙa ka ji yadda ni, duk da ka buɗe bana ganin ka, na ji abin da kake so da ji, na ji motsin lalle akwai mutum kuma na ji sautin ka. Shine asma'ata. In ce asma'ahu, ya ji yadda shi, sami'ahu, ya ji shi. Kaga larabci kenan. Shine mai baiti ya ce laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, walau naran nafakhta biha adaa'at walakin anta tafuku fi Ramadi. To shine sai annabi yake cewa tace asma'ta, ka ji yadda ni, in kana indaka giwasun, in dai kana da wani taimakon da zaka bani ka bayyana ka taimaka min, ba sautin ka nake buƙata ba. Shine in kana indaka giwasun, in kana da wani taimakon da zaka taimaka min da shi. Annabi ce fa idza hiya bil malaki inda mawdi'i Zamzam, sai ga malaika Jibril ya bayyana mata a inda rijiyar Zamzam take a yanzu. Kawai sai ta hango shi a wurin, kuma ta gan shi. Da ta ga malaika Jibril, fa bahatha bi aqbihi aw bi janahihi wa shakku min rawi, sai ya ɗauki in ma ko kafan shi ko kuma fukafukin shi, sai ya ainihin bugi inda yake tsaye. Yana bugan wurin hatta zaharar ma, kawai sai ga ruwa na fitowa daga wurin. Asalin ruwan Zamzam kenan. Kawai sai ga ruwa na fita. Annabi ya ce da ruwa ya bayyana, ruwan Zamzam, faja'alat tukhawwiduhu, kawai sai ta taho wurin da gudu, dama ruwa take nema. Sai ta zo tana ta ƙoƙarin tonawa kuma, kaga dan adam kenan. Sai ta dinga tonawa, tana iba tana zubawa cikin wannan jakan nata. Qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce yarhamullahu umma Isma'ila, Allah ji kan maman Ismail, Allah ji kan Hajara. Law tarakat zamzama, inda ta bar shi yanda yake bata taba ba, kawai iba ta yi, bata sa tana ƙara ƙoƙarin tonawa ba. Law taraka zamzama, ya ce law lam taghrib min al-ma'i lakana zamzamu aynan muayyana. Yace inda a ce bata ƙoƙarin ƙara tona shi ba, da zamzam ya zama yadda ka san kogi da ke gudana, da ba zai zama rijiya ba, zai zama kogi ne, za a ga ruwan yana gudu. Amma wannan abin da ta yi haka Allah ya ga dama dama, ko ba haka ba? Dan ya zama kogi a wurin matsala ne. Allah ya tsara wurin dawafi ne da sa'ayi, to dole ya zama rijiya ne wurin. Amma ka san abun mamaki, shekara dubbai fa da wannan abun, Zamzam bai taba kafewa ba, kuma ba taba wai a tona a gyara shi ba. Kun fahimci abin da kyau? Wannan bai sai ƙara imani da Allah ba. Duk duniya babu rijiyar da za ta yi shekara dubu kaza ta kafe, balle kuma ruwan da ake iba a rana, in ka ji irin lita miliyan kaza da ake iba, za ka yi mamaki. Duk ruwan Zamzam da ke masallacin Madina fa na wannan wurin ake kaiwa. Yadda tankuna ke iban mai daga Fatakwal zuwa Gombe ko daga Lagos zuwa wani depo da ke Najeriya, haka ake safaran shi zuwa masallacin Madina. Sannan ruwan Zamzam ne kaɗai da bincike tabbatar da a duniya ba zai lalace ba. In za ka ebo shi ka ajiye shekara 10,000, ba abin da zai same shi, ba abin da zai canja na shi. Idan ka ga ruwan Zamzam ya ɓaci, Zamzam ɗin Kano ne, wallahi ba na Makka ba ne ba. Dan ana yi a Kano, ko ya haƙuri Kanawa da wasu 'yan kasuwa, ba su kaɗai ba, hatta a Saudi Arabia ana yi. Kwanan nan an kama su Indiyawa da suke wannan abun a Saudiya, suna sayar da mutane. Amma saboda rahama Allah ba zai bari a ta zalunta mutane ba. Gida ne musamman ake buga Zamzam, yadda ake buga fiye wata Atlantis, haka su ma suka gidansu. To a taƙaice wannan shine abin da ya faru, aka samu ruwan Zamzam. Sai annabi ce fashari bat, sai ta sha wannan ruwan, wa arda'at waladaha, ta shayar da ɗanta. Fa qala laha malik, sai shi mala'ika ce da ita, mala'ika Jibril, ya ce la ta khafu ad-dai'ata, kar ku ji tsoron wani matsala a nan gurin, babu wulakanci, babu halaka, kuna ƙarƙashin kulawan Allah. Da ke da ɗankin nan ku kwantar da hankali. La ta khafu ad-dai'a, kar ku ji tsoro. Fa inna hahuna baitan lahi, domin nan wurin da kike gani wurin ɗakin Allah ne. Sai ya ce yabni hadhal gulam wa abuhu, wannan jaririn zai girma, da shi da baban shi za su gina ɗakin Ka'aba a nan wurin. Tuntuni an bata labari. Abin da yasa aka kawo sunan ga assignment ɗin da Allah zai ba su, amma da saura har sai yaron ya girma tukunna. Yace kar ki ji tsoro, ki kwantar da hankalinki. Wa inna Allah, ya ce tabbas Allah, yana ƙara jaddada mata, la yudiyu ahlahu, Allah baya tozarta mutane shi masu imani kenan. Inna Allah la yudiyu ajral muhsinina, in dai mutum mai ihsani ne, mai kyautatawa, Allah na tare da shi duk inda shiga. Inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. To sai ya ce da ita Allah baya tozartar da masu takawa. Wa kana al-baytu murtafi'an min al-ardi karrabiya tatihi as-suyulu wa ta'khudhu an yaminihi wa shimalihi, fa kana kadhalika hatta marra bihi rufqatun min Jurhum. Ana cikin wannan halin, annabi ya ba da labarin yadda wurin yake a lokaci. Yace za ga wani tudu ne haka, shi ne inda za gina ɗakin Ka'aba ne, saboda akwai asuyul, jami'in na asayu, kamar aka yi ruwan sama, ruwa yana ainihin yau wucewa ta gun har ya rarike shi, ya ɗanyi kamar tudu haka, har siffan yadda gun yake sai da annabi ya faɗa. Ka san wannan wahayi ne, shekara dubbai fa da suka wuce. Ka annabi ba zai taso daga Madina zai je aikin hajji, hajjatul wada'i, yana tafiya da sahabbai, yake cewa da su an zo wani wuri, ya ce a daidai nan wurin Annabi Yunus ya wuce yana labbaika Allahumma labbaika. Yace zaka ina ganin shi, hatta hulan da ke kan sai da annabi fara. Allah ya kawo kamar fim ya nuna mishi. Aka nuna masa zahiri ga Annabi Yunus yana kan abun hawa yana labbaika Allahumma labbaik. Annabi ce gashi nan ina ganin shi zaka a lokacin da abin ya faru. Nabiyyu bi ghairi wahyi la yatasarraf, in ji Alfazazi. Allah ƙara mishi salati da sallama. To shine sai annabi ya ba da labari, ya ce tana cikin wannan halin, a nan take rayuwa da ita da ɗanta, sai ga ƙabilun Jurhum suna wucewa, 'yan kasuwa ne, sai suka yada zango. Muqbilina min tariqi Kada'in, ya ce sun taho da daga hanyar Kada, wata unguwa ce a Makka a yanzu. Yace ta nan suka fito. Yace ana cikin wannan halin, fa nazalu fi asfali Makkata, suka zauna a can ƙasan Makka a wannan unguwar. Fara'au ta'iran a'ifan, sai suka hango wani tsuntsu yana ta yawo haka a sama.
Duk da kaga tsuntsu na ta yawo a rubutu, akwai wani abu, ko yayi kwai ko kuma akwai abin da ya faru. In ka hango tsuntsu na irin wannan a daji, ko kuma ka hango hayaki, ka san akwai mutane a gurin. To shi da suka ga wannan tsuntsun yana ta yawo a wannan wurin, suka ce inna hadha ta'iru la yadubu ala ma'i, alamun fa tsuntsun nan inda yake yawo ko ruwa aka samu a wurin. Sai suka ce la ahluna bi hadha alwadi wa ma fihi ma, amma iyakar sanin mu da wannan kwari babu ruwa a wannan wurin. Fa arsalu jariyan aw jariyaini, sai suka aika mutum ɗaya ko biyu, ku je ku duba mana me ke faruwa a wannan wurin. Fa idza hum bil ma, suna zuwa sai ga ruwan Zamzam yana ta fita. Suka juya a guje, faraja'u, suka koma, fa akbaruhum, suka ba su labari bil ma, an samu ruwa a wancan wurin. Fa aqbalu, gaba ɗaya suka yi ayari suka tafi wannan wurin. Da suka zo, ƙala annabi ya ce wa ummu isma'ila inda ma, suna zuwa kuma daidai lokacin ita Hajar tana wannan wurin, ta zo ibar ruwan Zamzam. Faƙalu, barka da wani adalci tun a lokacin jahiliya. Ke suka ce da ita, a ta'azanina lana, ce zaki mana izini?
Na'am.
Yanzu dan Allah mai amfani wannan magana, ruwa ne a dajin Allah, amma da suka ganta abin suka ce to duk yadda aka yi ruwan nan nata ne, ko ita ta tona, ko ma da tunda ita aka fara samu abun ta mallaki wannan wurin. Kuma ga ta mace ita kadai, su kuma ayari ne tawaga, amma suka ce a ta'azani da lana, zaki mana izini an nan zila indaki, mu sauka a nan wurin mu ma mu zauna saboda an samu ruwa a nan wurin. Yanzu haka muke rayuwa. Kaga tsantsan adalci kenan. Faqalat, sai ce da su, na'am, zan muku izini, walakin amma da sharadi, la haqqa lakum fil ma, ba ku da haƙƙi a wannan ruwa, kar gobe ku ce naku ne, ku ɗiba a sha, a yi wanka, a yi koma, amma ruwan nan nawa ne. Ina fata an gane. Ba gaskiya ta faɗa ba? Lallai ruwanta ne. Ita Allah ya tona wannan rijiya, ba ce hana su ba. Kuma ga mala'ika ya mata bayani, ta ce la haqqa lakum fil ma'i, na ba ku dama ku duk abin da za ku yi, amma ruwan nan har abada rijiyar namu ne. Ke sa annabi rijiyar Zamzam nasu ne. Ina fata an gane. Saboda me? Wanda aka tona wa rijiyar kakansa ne annabi Isma'il, da shi da mahaifiyarsa. Yasa annabi yake jin rijiyar Zamzam kan nasu ne, alaihi salatu wassalam. Kalu, suka ce na'am, mun yadda da wannan sharadin naki, za mu zauna a nan, kuma wannan rijiyar ba namu ba ne ba. Qala ibn Abbas, dan Abbas ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama fa alqa dhalika umma Isma'ila wa hiya tuhibbul insa. Sai ta amince da wannan buƙatar nasu, kuma dama tana buƙatar ai ta samu abokan zama a wannan dajin. Kaga riba biyu kenan ko? Sai suka yada zango, fa nazalu, suka sauka, wa arsalu ila ahlihim, suka aika ainihin mutanensu cewa to fa an samu wani ci gaba a wuri kaza, an samu ruwa. Dan a lokacin kun san irin wannan yankin samun ruwa wani irin tashin hankali, sai a tafiyan kilomita 100 ana neman ruwa ko ba samu ba. Suka ce to a dawo nan wurin a fara rayuwa. Fa nazalu ma'ahum hatta idza kana biha ahlu abayatin minhum, sai gashi wasa wasa ana ta zuwa har aka fara gina gidaje. Shikenan sai gashi an fara, an samu unguwa, an samu kaza, ya fara zama gari. Wa shabbal gulamu, annabi Isma'il kuma ya girma, yaro ya fara girma, ya zama saurayi. Wa ta'allama al-arabiyyata minhum, ya koyi yaren larabci daga wajen waɗannan mutane, mutanen asalin su daga Yemen suka fito. Ya kware wa anfasahum wa a'jabahum hina shabba, sai gashi da ya girma ya fi su ma iya larabci. Larabci ne da kuka yi kunu. Aka ce saboda tsaban larabcin da yake babu balarabin da ke ja da shi a wannan lokaci. Wa a'jabahum, sannan ya fi su kuma daraja da kima da tsada a wannan wurin. Falan ma adaraka, da ya girma ya zama falan ma balaga ma sa'in kenan ko, da ya girma ya kai shekaru na ainihin mallakan hankali, annabi ce zawwajuhu imra'atan minhum, ya suka aura masa mata daga cikin su. Annabi Isma'il aka masa aure. Ana cikin wannan halin wa matat ummu Isma'il, mamarsa ko sai kwanan ta ya kare, Allah sai karɓi rayuwarta. Tun daga lokacin ba ta ƙara gani Annabi Ibrahim. Ta malam, yanzu ka ce aljanna ka da nasu iri ɗaya, dan kare na Allah ma. Hawa malam, kai da Allah ya sa mu zauna ko anguwa ɗaya ne. Annabi ya ce wa matar ummu Isma'ila, sai kakar manzon Allah mama Isma'il ta koma ga Allah. Ana wannan halin faja Ibrahim ba'd, sai ga Annabi Ibrahim ya dawo. Matarsa ta rasu, dan shi ya girma har ya yi aure. Ya ce ba da mata zawwaja Isma'ilu, ba Isma'il ya yi aure, yutali'u tarikatahu, ya zo yana neman abin da ya bari a wannan wuri. Me yasa bai dawo ba? Allah ne ce kare dawo.
Jarrabawa ne ai. Ina fata an gane. Wa idh tara Ibrahim rabbuhu bi kalmatin fa atammahunna, duk yana cikin jarrabawan da aka mishi. Kana neman ɗa baka samu ba, matsaloli kala kala. To me zai faru da ya dawo? Falam yajid Isma'il, sai ga dai ga gida a wannan wurin an gina, amma Isma'il mai gidan baya da. Sai ya samu mata, sai ya sallama, sai ta amsa. Fa sa'ala imra'atahu an, sai ya dan Allah sanar da shi gidan ne. Ina fata an gane, ko shakka baya yi. Mala'ika ya ce mishi nan da gidan jaririn nan da ka bari yanzu ya girma har ya yi aure, ga ma gidan shi nan. Sai ya tinkari gidan, me zai faru? Sai ya tambayi matan, ya ce ina wani? Faqalat kharaja yabtagi lana, ya fita nemo mana abinci, a wata ruwa ya fita farauta. Sun masa'ala an aishihim, sun masa'alaha, sai ya tambaye ta ya kuke rayuwa ke da mijinki, wa hay'atihim, a wani irin yanayi kuke ciki? An cire subsidy ko ba cire ba? Wani irin rayuwa ake? Ya tambaye ta. Faqalat, sai ce nahnu bi sharrin, muna cikin sharri, nahnu fi dikin, muna cikin kunci, wa shiddatin, da tsananin rayuwa. Fa shakkat ilayhi, tai masa kuka, matsaloli, babu abinci, babu kaza, babu kaza, irin mata masu mita ɗin nan. An gane ko? Allah raba mu da irin waɗannan. Ba ta san da wa take magana ba. Ƙara sai annabi ya ce, sai ya ce da ita, fa idza jaa zawjuki, idan mijinki ya dawo, faqra'i alaihi salam, ki ce ina gaishe shi, wa quli lahu, ki ce da shi ga sako na, yughayyir atabata babihi, ya canza ƙofar gidan shi.
Na'am.
Allahumma amin. Ya ce wannan gate gidan na a sake shi, shi ne sako na. Da ya gaya mata sai kama hanya tafi. Falan ma ja Isma'ilu, da Isma'ilu ya dawo, ka annahu anisa shay'an, sai ya fahimci akwai dai wani wanda ya zo gidan nan. In ma Allah ne sanar da shi, in ma ya ji a jiki, Allah ya masa ilhama, akwai dai abin da ya faru. Faƙala, sai ya ce da matar tashi, hal ja'akum min ahadin, shin akwai wani wanda ya zo muku gidan nan bayan na tafi? Qala na'am, tace eh, ja'ana shaykhun kaza wa kaza, akwai wani dattijo ya zo mai siffa kaza, mai siffa kaza, mai siffa kaza. Fa sa'ala anka, ya tambaye ka, fa akhbartuhu, na bashi labarin baka nan. Wa sa'alani kaifa aishuna, ya tambaye mu ya muke rayuwa. Fa akhbartuhu ana fi jahadin wa shidda, amma fa na gaya mishi muna cikin tsanani, ina neman taimako take. Ta zama zai taimaka mata ne. Ta ce na gaya masa ga halin da muke ciki. Kala, sai ya ce da ita, shi annabi Ismail, fa hal awsaki bi shay'in, akwai wani wasiyan da ya miki, ya bar wani sako kafin ya tafi? Qalat na'am, ta ce ya bar sako.
Na'am.
Menene sako? Za ta ba kanta takarda kenan.
Na'am.
Ta ce amarani an aqra alayka salam, ya umarce ni da ce ina gaishe ka, na isar da sallama zuwa gare ka. Wa yaqulu, kuma ya ce gayyir atabata babika, lokacin da ƙofar gidanka nan, jaddin gidan ya samu matsala, sake kyauran gidan nan. Kala, sai ce za ka abi, ai wannan dattijin babana ne. Har ya fahimta annabi Allah ne shi ma kuma manzo. Ya ce wannan ai mahaifina ne, wa qad amarani an ufaraqaki, ya umarce ni kuma na sake ki. Sai ce ilhaqi bi ahliki, kawai kama hanyar gidanku. Annabi ya ce fa tallaqaha, sai ya sake ta. Ce aure ya mutu. Kaga yadda ake bin iyaye ko?
Na'am.
Kawai aure ya mutu, babana ce sake ki, shikenan na sake ki. Haka muke dan Allah yanzu. Zaka ce babanka bai gane ma yadda ake rayuwa ba. A kira mitin akan shi. An gane ko? A kira duk wanda za a kira. Wallahi iyaye ba wasa ba ne ba. Kaga shi ma fa annabi ne fa, bai ce ba bari na kira mala'ika Jibrilu in ji abun yake, a ya ce aure ya mutu. Fa tsallaka ha, kawai ba ta takarda. Yace je ki gidanku. Wa tazawwaja minhum ukhra, ya sake auren wata mata daga kuma cikin waɗannan mutanen. Falabitha anhum Ibrahimu ma sha Allah. Ibrahimu ya kuma kama hanya fa, bai jira ba, ya koma sha, abin da ya kawo shi kenan. Allah ne turo shi. Ya koma sha, sai bayan wani lokaci mai tsayi sun mata ya sake dawowa. Ba'd falam yajidhu, kuma a karo na biyu ma Isma'il baya gida. Da ya zo ya sallama, fa dakhala ala imra'ati wa sa'alaha anhu, ya tambayi matar ya labarin mijinki? Fa qalat kharaja yabghi lana, ya fita neman mana abinci. Kana ya ce kaifa antum, to ya kuke rayuwa? Wa sa'alaha, ya tambaye ta an aishihim wa hay'atihim, ya yanayin rayuwa, ana cikin kunci ko ana cikin ni'ima, yana kula da ke, akwai abinci? Fa qalat, tace nahnu bi khairin, Muna cikin alkhairi dumu dumu. Yawwa, suna cikin alkhairi yan baiwa ko? Allahumma amin. Ta ce wa sa'atin, kuma akwai yalwan arziki. Ta ce mishi, ya ce wa asnat ala Allah, ta ce alhamdulillah, mun gode wa Allah. Faƙala, sai tambaye ta shi Annabi Ibrahim, sai ce ma ta'amukum, to wani abinci kuke ci? Tunda kin ci ana cikin alheri dumu dumu, to wani abinci ake ci a gidan nan, bari in ji. Ta ce ta'amuna allaham wal ma, abincin mu nama da ruwa, mu ci nama mu take cikin mu koma sha ruwa, ruwan Zamzam. Qalat alma, qala, sai Annabi Ibrahim ya ce Allahumma barik lahum fil lahmi wal ma'i, Allah ka musu albarka a naman da suke ci da ruwan da suke sha. Qala annabi, sai annabi ya ce alaihi salatu wassalam, jumla itiradiyya kenan. Annabi zai faɗi wani abu game da wannan abin da ya faru na maganar nama da ruwa. Duk mutumin da zai dinga cin nama da ruwa sai ya rashin lafiya. Ku ji wannan abin da kyau. Ya zamo ka ɗauke shi abinci na wasu kwanaki baka cin komai, daga nama sai ruwa, to sai ya cutar da kai. Kun fahimci wannan abin da kyau? To wani mu'jiza na annabta ne zai faru ana. Kana sai annabi ya ce walam yakul lahum yawma idin habbun. A lokacin da nace fa suna cikin alkhairi din ana cin nama da ruwa, ko kwayan alkama babu a gidan. An tafi a nemo me za a ci ne, amma saboda ta rufa mijinta asiri. Mata kun ji yadda ake rufa mazaje asiri ake. In aka ci dan wake, ki ce farfesun kaji aka ci, haka ake. Amma ki ta korafi, ki ta gulma, ki haba, a ta buga waya, yau ma dai ba yi abinci ba. Wallahi wannan ba alheri ba ne ba. Mazaje suna cikin tashin hankali. To saboda haka mata a dinga rufa mazaje asiri. Annabi ya ce babu abin da ke gidan a wannan rana, walau kana lahum da'a lahum fihi. Shi Annabi Ibrahim kuma ya san babu abincin. Inda akwai abincin da ya ce a kawo, zai addu'a akan wannan abincin. An gane ko? To sai annabi ya ce fa huma la yakhlu alayhi ma ahadun bi ghairi Makkata illa lam yuwafiqahu. Babu wani mutumin da zai dinga cin nama da ruwa zalla ya rayu in ba mutanen Makka ba, sai ya saka rashin lafiya. Amma in kai dan Makka ne, in zaka shekara kana cin nama da ruwa, ba abin da zai same ka. Saboda me? Allahumma barik lahum fil lahmi wal ma'i. Addu'a da Annabi Ibrahim ne. Hadisi na cikin Bukhari, annabi ya ce su kadai ne za su ci nama da ruwa su rayu. Wanda ya ce za mu koma Makka kenan. Fa idza na Alhaji Hassan ya ce to mu masu zuwa mu gani ya za mu yi. An gane ko? Kai ta cin apple da shinkafa kaza. Kala, annabi ya ce fa idza jaa zawjiki, sai Annabi Ibrahim ya ce da wannan matan, idan mijinki ya dawo, faqra'i alaihi salam, ki isar da sallama na zuwa gare shi, wa murrihi, kuma ki umarce shi in ji ni, yusbitu atabata babihi, ya tabbatar da kyauran gidan shi nan. An gane ko? Kaga wancan an ce mai a canza shi ko? Sai ce to wannan kyauran a sake tabbatar da shi, a gyara shi, a kafa shi sosai, saboda yan sa ido da masu shigowa babu izini. Falan maja Isma'ilu, da Isma'ilu ya dawo, kala, sai ce hal atakum min ahadin, shin an yi wani bako bayan bana nan? Akwai wani mutum da ya zo? Sai ta ce da shi na'am, atana shaykhun, wani mutum ya zo mana, hasanul hay'ati. Dan Allah ka juri magana. Ta ce kyakkyawan tsoho, wani dattijo kyakkyawa. Kaga maganar ta ba irin da wancan matar ba. Ta ce wani tsoho ne gashi nan duk ya gaji, kaza wa kaza, ce ta surutai, wani ba tambaye ka ba. A ta ce hasanul hay'ati, wani kyakkyawan mutum gashi dattijo. Ta ce, ya ce wa asnan alaihi, ta ce mutumin kirki ga mu'amala, ta yi yabon wannan dattijo kuma. Kaga matan aljanna kenan ko? Annabi ya ce da ta faɗi wannan magana, fa sa'alani anka, kuma ya tambaye ni kana ina, fa akhbartuhu, na bashi labari cewa ka tafi nemo mana abinci. Fa sa'alani kaifa aishuna, kuma ya tambaye mu wai me muke ci, ya muke rayuwa. Fa akhbartuhu ana bi khairin, nace muna cikin alheri dumu, muna cin nama, mu sha Zamzam, muna rayuwa babu wata matsala. Kala, sai shi Isma'il ya ce ausaki bi shay'in, ya miki wasiya da wani abu, akwai saƙon da ya bar mini? Qala na'am, tace kware da gaske, huwa ya karau alayka salama, ya ce na gaishe ka, Sallama shi zuwa gare ka, wa ya amuruka an tuthbita atabata babika. Yace kuma na umarce ka wai in ji shi ka tabbatar da kyauran gidanka nan. A sace kafa shi sosai ya kafu. Kala ya ce zaka abi, ai wannan dattijo mahaifina ne. Yace wa anti la'ataba, kuma ke ce wannan kyauran da yake nufi. Amara ni, ya umarce ni an umsikaki, na riƙe ki hannu biyu, ke matar kirki ce. Sun malabisa anhum ma sha Allah. Annabi Ibrahim ya koma Sham, sai bayan wani lokaci kuma ya sake dawo. Bai zauna a Makka ba, kawai sai ya koma. Abinda Allah ya turo shi yake. Fa atamma hunna din kenan. Wa Ibrahim alladhi waffa, ya cika komai. Da ya koma bai sake dawo ba sai wani lokaci. Annabi ce sun maja ba da zalika, sai ya sake dawowa karo na uku. Annabi bai fada ba, satuttuka ne, watanni ne, shekaru ne, dan tafiya ma tafiya ce mai tsayi. Sai annabi ya ce da ya dawo a lokacin wa Isma'ilu ya bari na balan tahta dauhatin qariban min Zamzam. Yana zuwa haika annabi Isma'il yana zaune ƙarƙashin wannan babban babban bishiya a wurin ruwan Zamzam, yana gyara takwabin shi. Mafarauci ne kenan. Yana gyara takwabin shi, sai ga annabi Isma'il, sai ga Annabi Ibrahim. Annabi ce falan ma ra'ahu, da ya hango Annabi Ibrahim, kama sai ya tashi ilaihi zuwa gare shi. Fasana'a kama yasna'u alwalidu bil waladi wal waladu bil walid. Suka rungumi juna, aka an yi misin juna yadda dai Laraba suke runguman juna. Mu ba ma irin wannan ko yau kar ka yau baban kaka sai wannan dan ya lalace. Su Larabawa girmama mutum, ko babanka ne ko shugaba ne ko malami ne, ka rungume shi, ka masa kiss a goshi ko a gemu shi, ƙarshen girmamawa kenan. In kai nan mari zaka sha, ko ba haka ba? To al'ada ce kuma halal ne, kowa da irin al'adar su. Nan idan ka koma kana dan rabe rabe kana durkusawa ko, to sai ka irin wannan din, amma ba su biya raka ba fa. Eh, yawa dan dai irin ya dan rusunawa yawa yana baba sani da zuwa. Sun maƙala ya Isma'ilu, sai ce ya kai ɗana Isma'il. Tun yana jariri suka rabu har sai da ya zama saurayi, abubuwa sun faru da yawa. To shine sai ce ya kai Isma'il, inna Allah amarani bi amrin, Allah ya umarce ni da wani babban al'amari. Ke sa ce bi amrin, ya nakara shi ne saboda bi ta'zi, saboda girmama, bi amrin, da wani irin al'amari mai girma. Kala ya ce fasna ma amarka rabbuka, duk abin da ubangijin ka ya ce kawai ka zartar. Ina fata an gane. Ashe akwai wani mana zuwa a gaba, za a ce kuma an ce da yanka ka. To ya ce duk abin da Allah ya ce zartar kawai, bismillah, ka zartar da shi. Kala sai ya ce wato inuni, kuma ya ce baka taimaka min. Kala sai annabi Isma'il ya ce wa u'inuka, zan taimaka maka. Kala sai ya ce duk lokacin bai gaya mishi me za a yi ba. Allah ya ce ya umarce ni da wani babban al'amari, ya ce zartar da komai aka gaya maka, kuma ya ce fa za ka taimaka, ya ce eh zan taimaka. Duk lokacin ba bai san me za a yi ba. Annabi ya ce annabi Isma'il, sai baban shi ya ce da shi inna Allaha amarani an abani hahuna baitan. Allah umarce ni, kaga can wurin mai tudun nan, in gina ɗaki a wannan wurin da umarnin Ubangiji. Wa ashara ila akamatin murtafi'atin ala ma hawlaha, ya nuna mishi wani tudu mai girma, ya ce a nan aka ce ni gina wannan ɗaki. Fa inda zalika rafa alqawaida, yana gaya mishi a fara aiki kawai, ba fa ce sai gobe ba ko sai jibi, a lokacin aka fara aiki. Annabi ya ce kawai fa inda izin, ya kawo fa'u, ina fata an gane, saboda littaqi yana faɗa aka fara aiki. Fa inda izin, a wannan lokacin kawai sai aka fara aiki. Ba ce wato baba yanzu ya kamata mu shirya, kaga yanzu yamma ta yi, akwai an gaji, babu wannan. Fa inda izin yana nuna mishi ko ya ce a fara ginawa kawai. Fajala Isma'ilu ya ati bil hijara, sai ga Isma'ilu yana kawo dutse, wa Ibrahimu ya bani, Ibrahim kuma na gini. A jera duwatsu, a kwaba ƙasa, a liƙe, suna wannan abun. In ji annabi yake cewa hatta idza irtafa albina'u, har sai da ginin ya fara tasowa, bi hadal hajar wa da'ahu lahu wa qama alaihi wa huwa yabni wa Isma'ilu yulawilu hijara. Ana ta gini yana ƙara tsayi, Isma'ilu na miƙo kayan aiki. Wa huma yaqulani, suna cikin aiki kuma suna cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kaga aya kenan. Suna cikin aikin suna ta maimaita wannan kalma, rabbana taqabbal minna. Qala, annabi ya ce faja'ala yabniyani, suna ta gini hatta ya dura haulal baiti, suna ta zagaye wannan ɗakin. Wa huma yaqulani rabbana taqabbal minna.
Innaka antas samiul alim. Ina ganin ya kamata mu tsaya wani sati insha Allah. Aya ɗaya mu karanta yau ko abin da mu karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma ko tuntuɓe harshe Allah mana afuwa. Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa mu da sura na gobe kiyama a cikin aljanna madaukakiya. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.